Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani dai, sunana Mubarak Jirayyan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansari Da'awatus Sunna. Za ku saurari tafsirin Qur'ani mai girma daga bakin Sheikh Malam Mustapha Abu Musab da mai ja masa baki Malam Jafar Babangida. Ku ci gaba da kallon mu a cikin wannan tasha ta Ansari Da'awatus Sunna, sannan ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode, a yi sauraro lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Mubarak Jirayyan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansari Da'awatus Sunna. Ina farin cikin mika sakona ga mutanen da suke bibiyan mu, su ci gaba da bibiyan mu, muna jin daɗin wannan kasancewa da suke da mu a koda yaushe. Sannan ga masu son kallon bidiyon mu da zarar mun dora, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa, shine zai ba ku damar da zarar mun dora shiri za ku gani. Sannan idan kuna neman karin bayani, sai ku tuntuɓi wannan lambar da zan samu ku yanzu. Mun gode sosai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan majalisi namu mai albarka, wanda muke gabatar da tafsirin Ramadan, wanda yau muna 21 ga watan Ramadan, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 10 ga watan 3, miladiya ta 2025, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu a jiya, har yanzu dai muna cikin wannan sura wacce ake kira da Suratul Hadid, wanda a cikinta mun karanta ayoyi guda 18 a cikin wannan sura mai albarka. A yau mun karanta 17 ko aya 17, 18 ne? To a yau za mu tashi daga ta 19 a cikin wannan sura mai albarka insha Allah. Wallazina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. اعلموا أنما لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، والله ذو الفضل العظيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ya ce, ya ci gaba da cewa a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Hadid, wallazina amanu, amma waɗanda suka yi imani, billahi, da Allah, shine wallazina amanu billahi, amma waɗanda suka yi imani da Allah, wa rusulihi, da manzanninsa, ula'ika humus siddiqun. Allah ya ce waɗannan su ne masu gaskiya, masu gaskiyar imani, kaiwa kololuwa wajen wannan imanin nasu na gaskiya. Wa shuhada'u, da shahidai, inda rabbihim, a wajen ubangijinsu, lahum ajruhum, suna da ladansu, wa nuruhum, da haskensu, su shahidai. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadlihi wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sune shuhada. Sannan wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. To su ne wa shuhada'u inda rabbihim, da kuma shahidai a wajen ubangijinsu, lahum ajruhum, suna da ladansu, wa nuruhum, da haskensu. Wallazina kafaru, waɗanda suka kafirce, wa kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyinmu, inji Allah, ula'ika ashabul jahim, to waɗannan su ne ma'abota wutar jahim wanda za su shige ta. I'lamu, ku sani, annamal hayatud duniya, kadai rayuwar duniya ta kasance ne la'ibun, wasa, wala haun, da kuma shagaltarwa, shine kakaci, abin da yake shagaltuwa kawai ita ce rayuwar duniya, wa zinatun, da ado, wa tafakhurun bainakum, da alfahari a tsakaninku, wa takasurun fil amwali, da kuma gasar tarawa a cikin dukiyoyi. Abin da ake yi kenan, ita duniyar gasa ce, at-takasur da aka ce alhaakum at-takasur hatta zurtumul maqabir a can kenan, ma'ana ƙoƙarin tara dukiya ya shagaltar da ku, shine wata kasurun fil amwal, da kuma gasar yawaitawa a cikin tara dukiya, wal aulad, da 'ya'ya. Sai aka ce kamar gaisin, kamar misalin shuka ce, a ajabal kuffara, da ta burge manoma. A nan su ne kafiran wanda suke manoman wannan shuka ɗin, ta ma'ana ta kawatar da su, kamar da aka ce a Yunusa, inna ma masalul hayati dunya kama in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulu an-nas wal an'am hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw naharan faja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams kazalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. To a nan sai aka ce kamar sali gaisin, kamar misalin ruwa ne, ma'ana wannan shuka da ake magana an kamar misalin shuka ce, A'jabal kuffara, da ta burge manoma, nabatuhu, wannan amfanin nata, ‘ya'yan itatuwan nata ya burge manoma, kamar yadda aka magana akan ashabul janna, inna balawnahum kama balawna ashabal janna iz aqsamu la yasrimunha musbihin wa la yastathnun fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imuna fa asbahat kasarim. Su ashabul janna kina, waɗanda ma'abota gona da muka karanta a cikin Suratul Qalam ko. To saboda haka a nan a'jabal kufaru nabatuhu, wannan amfanin gonar ya ƙawatar da manoma, summa yahiju, sannan sai ta bushe, fatarahu musfarran, sai ka ganta ta koma yalo, ta koma ta yi ruwan ƙasa-ƙasa, wannan ita gonar kenan. Summa yakunu hutaman, sannan kuma ta kasance karmami ƙarshe, karmamin da ake jefar da shi. Wannan fa ana buga misali ne akan rayuwar duniya, ita ƙawa ce duniya. Wa fil akhirati azabun shadidun, a cikin lahira akwai azaba mai tsanani ga wanda suka saba Allah. Wa maghfiratun min Allah, da kuma gafara daga Allah, wa ridwan, da yarda ga wanda suka biyayya ga Allah subhanahu wataala. Wa mal hayatud dunya, Allah ya ce rayuwar duniya ba komai bace illa ne mata'ul gurur, face jin daɗi mai ruɗawa, ɗan jin daɗi kaɗan wanda yake mai ruɗawa. Sabiqu ila maghfiratin min rabbikum, Allah ya ce ku tsere izuwa samun gafara daga wajen Ubangijinku, wa jannatin, da aljanna, arduha, faɗinta, ka ardis sama'i wal ard, kaman faɗin sama da ƙasa ne. Uiddat lillazina amanu billahi wa rusulihi, an tanade ta ga waɗanda suka yi imani da Allah da manzanninsa, kamar da aka faɗa a Ali Imran, wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. To sai aka ce zalika fadlillahi, wannan falala Allah ce, yu'tihi man yasha, da yake ba da ita ga wanda ya so. Wallahu zul fadlil azim, Allah ma abocin falala ne mai girma. A cikin waɗannan ayoyi Allah subhanahu wa ta'ala yana ba da labari akan cewa waɗanda suka yi imani wa amilu salihati kenan, wallazina amanu billahi wa rusulihi, suka yi imani da Allah da manzanninsa baki ɗaya. Wa qalu, ba za su ce wa qalu nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din ba, wa yuriduna an yattakizu baina zalika sabila, la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na. Mun imani da su baki ɗaya kenan, shine amanu billahi, suka yi imani da Allah, wa rusulihi, da manzanninsa. Wa ma'ana wa laqad arsalna, aka ce minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasus alayka, man lam naqasushum alayka. Dole a imani da su, musamman wanda aka ba da labarinsu a cikin Alkur'ani guda 25 ɗin nan, a imani da su. To sai Allah ya ce ula'ika humus siddiquna, to waɗannan su ne masu gaskiya a cikin imaninsu, su ne masu gasgatawa na gaske a cikin wannan imanin nasu. Domin a cikin Alkur'ani akwai sunfi mutane guda uku da Allah ya faɗa. Akwai as-siddiqun, akwai shuhada, ko da Allah yake cewa fa ulaika ma allazina wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqin wash-shuhada was-salihin. To kaga sai aka ce waɗanda suka yi wa Allah biyayya da manzo, fa ulaika ma allazina an'ama Allah, to waɗannan suna tare da wanda Allah ya ni'ima a gare su, minan nabiyina, daga cikin annabawa, wa siddiqina, da siddiqai. Kaga shine mataki na biyu bayan annabta, Siddiq. Sannan wa shuhada, da shahidai, wa salihin, da salihan bayi, wa hasuna ulaika rafiqa, zalika al-fadl min Allah wa kafa billahi alima. Wannan su ne ulaika humus siddiqun.
Can kuma aka ce da muminai na lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai kenan, ulaika humus sadiqun, su ne masu gaskiyar imani, imani na gaske, su sahabbai. Saboda haka akwai bambanci tsakanin siddiqin da shuhada. Sinfi ne guda biyu wanda suke da matsayi mai girma, domin su a shuhada wannan kai su siddiqin shine mataki na biyu bayan annabta, domin annabawa ma daga cikinsu an ce innahu kana mai siddiqan nabiya. Daga cikin annabawan Allah aka ce siddiqan ne nabiyan, ko wa kana ya'muru ahlahu bis salati wa zakka wa kana inda rabbi mardiya. Kaga nan ma an kira annabi siddiqan nabiyan, mai gaskiya ne kuma annabi. Kaga ya hada guda biyu, ga annabta ga siddiqanci. Kamar sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya kasance Siddiq, mai gaskiya, saboda abin da yasa aka kirawo shi, ɗaya daga cikin ma'anar da aka bayar da aka kira Siddiq shine lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya je Isra'i da Mi'raj, ya ce ya je wannan Mi'raji din a dare ɗaya, tsakanin dare zuwa kafin asuba ya je ya dawo. Kafirai suka tare shi suka ce sahibinka ma abocinka ya ce wai ya riya cewa ya je Baitul Maqdis, ya je Isra'i a dare ɗaya. Ya ce annabi ne ya faɗa? In dai shi ya faɗa to na yadda, na gaskata. Daga nan ake kiransa as-siddiq. Yana daga cikin abin da ake bashi ma'ana ta as-siddiq. Na biyu, ana kiransa da as-siddiq saboda shi ne wanda ya fara gaskata manzon Allah, ya fara imani da shi a cikin manya, shine na farko a cikin manyan mutane. Sai da na Ali a cikin ƙananan yara, sai da Nana Khadija a cikin mata. Ko to wannan shine ake ce masa as-siddiq, mataki na biyu bayan annabta kenan. Sannan wa shuhada, da shahidai. Shahidai, shahada kala kala ce. Akwai mafi kololuwar shahada, ita ce wacce ake mutuwa wajen ma'arika, wajen gwabzawa tsakanin musulmai da kafirai, a yi fito na fito tsakanin musulmai da kafirai da makamai. To musulman da aka kashe a wannan wajen su ne suka yi shahada. Shi yasa aka ce wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Kada ku yi zaton cewa wanda aka kashe su a wajen yaƙi matattu ne. A'a, Allah ya ce rayayyu ne. Bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun, sai dai rayayyu ne wajen Ubangiji su, ana ciyar da su. Ko yurzaquna farihina bima atahumullahu min fadlihi, sannan suna farin ciki da abin da Allah ya ba su. Wa yastabshiruna bil ladzina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wala hum yahzanun. Suna bushara da wanda ba su zo ba, suna cewa kar ku yi bakin ciki, kar ku damu, in dai a wannan hanya ce ta shahada, kar ku damu, ku yi ƙoƙari ku mutu a ita. Allah khawfun alaihim wala hum yahzanun. Saboda haka su ne shahidai wanda aka ce ana sanya da rayukansu a cikin hawasul tayyib, cikin kwanso na tsuntsu. Shahidi yana mutuwa, to ransa za a ɗauke shi sai a sa shi a jikin wani tsuntsu a cikin aljanna. Duk mun karanta a Bakara lokacin da muka zo wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. To za a sa wannan ran nasu a cikin tsuntsaye su dinga zagayawa cikin aljanna duk inda suke so. Su ba mutuwa suke ba, ba sa mutuwa shahidai. Shi yasa aka ce kar ku yi zaton cewa amwata ne. Wannan ran nasu, ruhin nasu ake sa shi a jikin tsuntsaye a aljanna, su ta zagayawa, su ta zagayawa duk inda suke so a cikin aljanna. To shine wa shuhada, shahidai kololuwa ke. Lokacin sahabbai radiyallahu ta'ala anhum, da yawa daga cikin sun yi shahada, sun samu wannan daraja. Akwai sahabin da ya zo a bayan fage, ya ga ana gwabzawa, ana yaƙi tsakanin musulmai da kafirai. Ya zo wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ma'aikin Allah, ya kake gani idan na shiga cikin wannan fage aka kashe ni, ina zan tafi? Maza Allah ya ce aljanna zaka tafi. Dabino yake ci ya watsar da shi, bai gama ci ba, ya fada cikin wannan fagen. Aka yi ta yaƙi, aka yi ta yaƙi, aka yi ta yaƙi, har sai da ya shahada. Su kaɗai ma'ana ladan suke kwaɗayi, shine wasabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardis sama'i wal ardi. Su kwaɗayin aljanna tsere suke yi. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisuna, aljanna ke. A cikin haka ya kamata ku yi tsere da rigegeniya da gasa wajen aikin alkhairi, ba duniya ba.
To shi yasa aka ce wa shuhada inda rabbihim, a wajen ubangijinsu, lahum ajruhum, suna da ladan su. Shine waccan maganar da muka yi, inda rabbihim yurzaquna, a wajen ubangijinsu ana azurta su, ana ciyar da su, sannan wa nuruhum, da kuma hasken su. Wa shuhada inda rabbihim shine suna cikin aljannatai na ni'ima, kamar yadda wancan hadisin na faɗa, ana sanya rayukansu da ruhinsu a cikin wannan tsuntsayen, suna ci gaba da rayuwa a cikin aljanna, su ne shahidai. An gane mataki na farko na shahada. Sannan akwai shahada da take zuwa kala-kala wacce ba ta kai darajar wancan ba, shine kamar misali a wanda aka ce almabadu wal garib ko wa sahibul hadam ko wal mabadu, irin waɗannan mai ciwon ciki wanda ya mutu a lokacin ciwon ciki har ciwon cikin ya turnike shi ya mutu, to wannan yayi shahada insha Allah. Da wanda gini ya danne shi ya mutu, yayi shahada. Da wanda adda'un ta kashe shi, annoba, wata annoba ta shigo gari kamar yadda ake ciki yanzu nan, Boko Haram ne, kidnappers ne, ko suka kama mutum suka kashe, duk annoba ce, shahada ce insha Allah. Duk wanda ya mutu akan wannan tafarki. Da kuma wanda ya fada cikin ruwa ya mutu, shi ma ya shahada. Da macen da ta mutu wajen haihuwa, ko wajen haihuwa ko bayan ta haihu, dalilin haihuwa ta mutu, shahada ne. Harik, gobara, ita ma shahada ce. Wanda ya fada cikin wuta ko wuta ta kona shi ya mutu, ya yi shahada. Duk wannan alamomi ne ko kuma nau'o'i ne na shahada su ma. Sannan daga cikin shahada shine wanda man qutila duna malihi fa huwa shahid, wanda aka kashe shi saboda kare dukiyarsa, ya fito yana kare dukiyarsa a kashe shi, ya fito yana neman kuɗi, zai je nemo wa iyalansa kuɗi a wata jiha ko a wata ƙasa, 'yan fashi ko 'yan daba ko waye suka kashe shi a hanya, ya yi shahada. Ko kuma a gidansa aka shigo masa, yana kwance da iyalinsa, aka zo ana neman dukiya ba a samu ba, aka kashe shi, ya yi shahada. Man qutila duna ahlihi fa huwa shahidun, wanda ya kashe shi dan kare iyalinsa shi ma ya shahada. Man qutila duna nafsihi fa huwa shahidun, wanda aka kashe shi dan ya kare kansa, ya je wani waje wani ya faɗo masa, domin ya kare kansa, aka yi rashin sa'a sai wancan ya samu nasara sai ya kashe shi, self defense kenan, dan kare kai. Kamar misali da aka ce manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin wani hadisi, alqatil wal maqtul bin nar, mai kisa da wanda aka kashe suna cikin wuta. Suka ce fa ma balil maqtul, ko fa ma balil maqtul alal qatil, suka ce to me yawan kuma wanda aka kashe akan shi wanda ya kisa din? Ai wanda ya kashe shine mai laifi, wanda aka kashe bai da laifi. Sai ya ce fa inda kana hadisan ala qatl sahibihi, shi ma kwaɗayi yake akan kashe dan uwansa, rashin sa'a akai. Mutum biyu ne za su zo su ɗau makamai suna kisa, amma na suna so su yi rigima ko suna faɗa, wani sai ya samu dama akan ya kashe ɗan uwansa. Kowa ƙoƙari yake kashe ɗan uwansa ake nufi, da wannan da wancan, to sai ɗaya ya samu nasara kafin ɗayan, to duk ƴan wutan wannan sun shiga wuta. Maza Allah ce ƴan wuta ne wannan, tunda dama burin kowa ya kashe kowa, sai ɗaya ya samu nasara akan ɗayan. Saɓanin wanda ya shigo maka gida ko ya tare ka a hanya, sai kai ƙoƙarin kare kanka, sai ka samu nasara sai ka kashe shi, to shi ɗan wuta ne, kai ɗan aljanna ne. Idan kuma ya kashe ka, kai shahada, shi kuma ɗan wuta ne. An fahimta ko? To shine wa shuhada, da shahidai, inda rabbihim ajruhum, a wajen Ubangiji suna da ladansu, wa nuruhum, da kuma hasken su. Wallazina kafaru, Allah ya ce waɗanda suka kafirce, wa kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyinmu, ulaika ashabul jahim, to waɗannan su ne ‘yan wutar jahim, wanda za a saka su a cikin wannan wutar jahim ɗin, za a ƙona su dalilin ƙaryata ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man arada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, wanda ya kauda kai, yayi buris, ya ki daga kai ya saurari saƙon Allah da ayoyin Allah Qur'ani, to za a tashi shi a ranar kiyama makahu, ya makanci. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, sai ce ya Allah, me yasa ka tashi ni a ranar kiyama makaho? A duniya ina gani, ai ni ba makaho ba ne a duniya. Sai Allah ya ce qala kazalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kazalika al-yawma tunsa.
Kamar haka ne ayoyinmu a duniya suka zo maka, kai buris da su, ka ƙi kallon su, ka ƙi sauraron su, ka bijire musu, ka kafirce musu. To a yau kai ma za a manta da kai a cikin wutar jahannama. Wal yaz billah, Allah ka tsare mu. To shine wallazina kafaru, waɗanda suka kafirce, wa kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyin mu ija Allah, ulaika ashabul jahim. To waɗannan su ne ma'abuta wutar jahim, ko dai jahim, ko dai sa'ir, ko dai saƙar, ko dai hudama, duk sunan wuta ne. An kira ta da jahim, an kira ta da hudama. Wa ma adraka mal hudama, narullahi muqada. An kira ta da sa'ir, ko innahum yasla mana wa yasla sa'ira, da Allah ya faɗa za su ga wutar sa'ir. Sannan jahannama sunanta ne, sannan yana daga cikin sunanta hawiya, duk sunan wuta ne. Ko akwai lawa, ko ita ma tana daga cikin sunan wuta. Kalla inna halawa lazza'atan lishawa tada'u man adbara wa tawalla. Saboda haka duk yana daga cikin nau'in sunayen wuta. Sannan mafi hatsari ita ce wutar jahannama, Allah ka tsare mu. Domin an ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar walan tajida lahum nasira. Suna cikin ƙasan can kololuwar ƙasa daga ƙasan kafirai su munafikai. To shine jahim. To sai Allah ya ce i'lamu, ku sani, annamal hayatud duniya, kadai fa rayuwar duniya din da kuke gani, la'ibun wasa ce, wala hawun da shagaltawa, wa zinatun da ado, wa tafakurun bainakum da alfahari a tsakaninku, wa takasurun fil amwal da kuma ƙoƙarin gasa wajen tarawa a cikin dukiyoyi, wal aulad da 'ya'ya. Ana nufin zina da aka ce la'ibun a cikin Ankabut. Allah ya ce wa ma hadhihi alhayatid dunya illa lahawun wa la'ibun wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawan law kanu ya'lamun. Allah ya ce wannan fa rayuwar duniya ba komai bace face lahawun wa la'ibun, wargi ne da wasa ita duniya. Wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawan, gidan lahira ita ce rayuwa matabbaciya, ma'ana lahira aljanna kenan da za a samu. To shine ka samu matabbata wacce suke zaka dawoma cikin ni'ima insha Allah. To shine la'ibun din. Sannan sai aka ce wala hawun, shine wargi din, shagaltawa. Domin Allah ya ce a cikin suratul kahfi, almalu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun maradda. Can kuma da Allah yake cewa aka buga misali, wadrib lahum mathalal hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama'i faqtalata bihi nabatul ardi fa asbaha hashiman tazuruhu riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Sai aka ce almalu wal banuna zinatul hayatid dunya, dukiya da 'ya'ya ado ne, kawa ne na rayuwar duniya. To shine a nan da aka ce ilamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahawun wa zina, wa zina da ado ke. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati min adh-dhahabi wal fidda wal khaylil musawwamati wal an'ami wal hars zalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Allah ya ce an ƙawata wa mutane san sha'awa-sha'awai daga abin da yake mata. Wannan ai shine zina da mata. Wal bani da kuma ƴaƴa, su ma abin ado ne, abin alfahari ne, ina da ƴaƴa kaza. Kamar yadda yake cewa ko shi wancan bawan Allah da yake alfahari da ƴaƴansa lokacin da yake kira, ya Allah ya bashi ƴaƴa, ya bashi dukiya, ya bashi kaza. To shine hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati, su ne dukiya wacce ake taskacewa, kuɗi kenan, naira ce, dala ce, pound sterling ne, ko saifa ne, ko riyal ne, duk shine wal qanatiril muqantara min az-zahabi wal fidda, zinare da azurfa inda shi kuke aiki, in kuma naira ce to shine qanatiril muqantara. Sai aka ce wal khailil musawwama, da kuma dawakai horarru, wal an'ami da dabbobi, Su ne raƙuma da sauransu, wal harsu, da gona. To wal qanati wal khailul musawwama shine yanzu in baka da doki, baka da raƙumi, mota ko motoci kala kala wacce ake alfahari da ita, ko ana aka zo da continued discussion, ko sai aka zo da ƙarshe end of discussion, a fito muku da wannan yau, a fito da wannan yau, a fito da wannan mota kala kala. Wal khailil musawwamati, da jirage ne, motoci ne, babura ne, kekuna ne ake alfahari da su, abin hawa dai. To shine wal khailil musawwamati wal an'ami wal hars, da kuma an'am, dabbobi, wannan dabbobin na ni'ima gaba ɗayan su, samaniyat azwaj, duk gaba ɗayan su ka ringa alfahari da su, kana da dukiya kaza kaza kaza. Wal haris, da gona, gonaki da amfanin gonar, a dinga alfahari ina da gona a gari kaza ko a ƙasa kaza ko a kaza. To sai aka ce zalika fa mata'ul hayatid duniya, dukkan waɗannan baki ɗaya jin daɗin iya duniya ne kawai, duk a duniya za ka musu duk wannan abin da aka faɗa. Wallahu indahu husnul ma'ab, Allah a wajensa kyakkyawar makoma take. Saboda haka kadda waɗannan su shagaltar da ku. Ilamu annamal hayatid dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakurun bainakum. Sannan wa tafakurun bainakum gabar kenan, da alfahari a tsakanin me kuna alfaharin Allah ya baku kaza, Allah ya baka kaza, Allah ya baka kaza. Alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Kana alfahari ya shagaltar da kai wajen tara dukiya, alfahari kake da dukiyar da Allah ya baka. A ina da wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida thumma yadma'u an azid, kalla innahu kana li ayatina anida, sa'ulhiquhu sa'uda, innahu fakkara wa qaddara fa qutila kayfa qaddar thumma qutila kayfa qaddar thumma nazar thumma abasa wa basa. Banina shuhudan, yana da 'ya'ya wanda suke halartar da shi, yana can ina da 'ya'ya 30, 'ya'ya 50, 'ya'ya 100. Shuhudan wa mahattu lahu tamhida, aka shimfiɗa a gare shi shimfiɗawa dukiya, ba abinda Allah bai masa. Shine wa mahattu lahu tamhida thumma yatma'u an azid ko an yuzid ko yazid kai, yana fatan a ƙara masa, yana kwaɗayi kai a ƙara masa wannan dukiyar. Duk da haka kalla innaha kalla innahu kana li ayatina anida. Allah ya ce a'a, al'amarin haka yanda yake shine ya ƙetare iyaka game da ayoyin. Saboda haka shine wata fakhurun bainakum, da alfahari a tsakaninku abinda Allah ya baku na dukiya da duniya. Haka dan adam yake, zai yi alfahari da kaza da kaza. Wata kasurun fil amwali wal aulad, da kuma gasa wajen yawaitawa a cikin tara dukiya da 'ya'ya. Shine kuna ƙoƙari kuna ta alfahari da gasa wajen tara dukiya. Kullum ɗan adam burinsa ya tara dukiya, ya taskace, ya tara, ya tara, ya tara, da 'ya'ya su ma ya tara su, wanda suke marasa amfani yawanci, wanda zai ta tara su ne baya kula da tarbiyyarsu, baya kula da addininsu, baya kula da ciyarwarsu da iliminsu. Wannan fa dole sai kai wa Allah bayani. Wata kasurun fil amwal, dukiyar da ka tara ta wuce tunanin ɗan adam. A dukkan jihohi kana da dukiya, ko dai kadara ce ko kuɗi ne ko waye, ko a ƙasashe ma kana da ita, to ina ka same ta? Sai an tambayi mutum, aina tasabahu wa fi ma anfaqa, ina ka samo ta kuma ina ka tafiyar da ita wannan dukiyar. Wata kasurun fil amwal, alfahari da gasa wajen tara dukiyoyi kala kala, ana ta tara duniya. Wala aulad, da 'ya'ya ana ta haifa su, 'ya'ya na kaza, 'ya'ya na kaza, 'ya'ya na kaza. To su ma sai ka amsa tambaya da ka haife su, ka kula da su, ka ba su tarbiyya, ka ba su ilimi, ka ba su cewa, ka kula da karatunsu. A'a, ko ka sake su cikin al'umma sun zama sun addafa al'umma, sun zama 'yan ta'adda, sun zama 'yan fashi, sun zama kidnappers, sun zama kaza, saboda rashin tarbiyya da wasu ba sa ba wa 'ya'yansu. To sai yaro kuma sai ya fanɗare. Laifin iyaye ne da yawa. An haifi yaro an ƙi kula da tarbiyyarsa, a kama shi, a tarairaye shi, a kai shi makaranta addini da zamani, a ci gaba da ƙoƙarin tarbiyyarsa, kula da Rayuwarsa, abokansa, mu'amalarsa da wa yake, ina yake zuwa, ina yake dawowa. Duk iyaye wasu sun yi saki, ma'ana sun yi saki. Yaro zai fita lokacin da ya ga dama, ya dawo lokacin da ya ga dama. Ina amanar? Wata kasurun fil amwal wal aulad. An sake su cikin al'umma sun zama guba da sharri, saboda yaro in baka bashi tarbiya ba, ba abin da ba zai iya ba. Zai je ya nema wa kansa mafita. Baka bashi abinci ba, to zai je ya nema abinci ta kowace hali, ta kowane hali. Fashi ne zai je ya yi, ko kuma cikin ƙungiyar 'yan ta'adda za a sa shi, in dai zai samu kuɗi kawai shikenan. Ko kuma matsafa ne, cultism da ake, ko za a ce to yaro ka zo za ka yi kuɗi cikin ɗan lokaci kaɗan, shekara ɗaya ya yawa ka yi kuɗi, za a lissafa ka a unguwarku cikin masu kuɗin unguwa ko jihar, amma da sharaɗin za ka kashe wani da wani na jininka wanda kuke jini ɗaya da su, tun daga mahaifinka ko mahaifiya ka kawo ɗaya, ko ƙaninka ko matarka ko ɗan uwanka, adadi kaza. Sai an tabbatar da ka kashe biyar ko bakwai, imaninka ya riga ya tafi, to sai a sakan ma kuma dukiyar. Duk wannan farashin tarbiyya ne da addini da yasa yaro bai da shi. Da ya taso an ba shi tarbiyya da addini da karatun Qur'ani, sai ya karya zuciyar. Duk wani shagaltuwa da wani sharri Allah zai kare shi, saboda an dora shi akan tafarki mai kyau. Ko uban yana nan ko baya nan, saboda ya rayar da zuciyar da tsoron Allah. Shi yasa aka ce kusa ƴaƴanku tsoron Allah a zukatansu, ko kana nan ko baka nan, ko kana rayan ma baka gari, akwai tsoron Allah a zuciyar yaron, zai tuna Allah. Akwai muraqaba, shine ittaqillah haisu ma kunta, ka sa masa ransa. Ko ina nan ni babanka, ba wai ka ji tsoro na ba dan ina nan ka yin kaza, a'a, ka ji tsoron Allah, ba ni zaka ji tsoro ba. Wata ran babu ni, ko ba na raye, ko kuma ba na gari, in ma ina rayen kenan. Saboda haka sa wa yara wannan, kar ka sa masa tsoron ka, ka sa masa tsoron Allah. Wannan abin da za ka yi sabon Allah ne, ka tuna Allah yana garin ka. Ƙarya haramun ce, Allah ya hana. Yaudara haramun ce, Allah ya hana. Cin amana haramun ne, Allah ya hana. Ka nuna masa ha'inci, sata, shan giya, duk irin waɗannan abubuwa a gaya wa yaro Allah, a gaya masa abin da yake hukuncin Allah. Wata kasurun fil amwali wal auladi, kuna alfahari da wannan wajen tara dukiya da kuma 'ya'ya. To shine sai aka ce kamar salin gaisin, kamar misalin ruwa ne, wannan kai shuka ce, ko kuma shi ruwan sama shine gais, ana kiransa da algais. To ruwan saman da ya sauka a shuka din shine gais. Da aka ce kamar salgaisin a ajabal kuffara, to ba ruwan ba, ruwan da ya sauka, ruwan sama sai ya sauka a wannan amfanin gonar ko gonar, sai kawatar da manoma, su ne a ajabal kuffara da sai kawatar da manoman wannan gona, shuka ta yi kyau, ta yi ja, wannan ka ta yi kore, amfaninta ya yi sharshar. Wa huwa allazi yunzilu al-ghaytha min ba'di ma qanadu, min ba'di ma qanadu wa yanshuru rahmatahu wa huwa al-waliyyul hamid. Allah shine wanda yake saukar da gais anan, shi ma gaisu kenan, ruwan sama, bayan kun yanke ƙauna lokacin da shuka ta ƙone, da shuka su lokacin da aka samu fari, alfahat kenan, to sai ya saukar da ruwan, sai ya rayar da gona bayan ta mutu. To shine kamar su da gaisin din, kamar ruwan sama ne da ya sauka a shuka. A ajabal kuffar na batuhu, sai wannan amfanin gonar ya kawatar da manoma na wannan shuka din, saboda kyawun da ta yi, saboda yabanya da ta fitar. Ajabal kufara na batuhu, sai Allah ya ce bayan wannan kuma sun mayahitu, sannan sai ta mai bushi ita wannan gona lokacin da take kore ta yi shar-shar ɗin nan, za ga abin sha'awa, ta kawatar da mai in ya zo mai gona ya ganta ya ce kai, gona ta kyau, kore shar. To sun maye hiju, ƙarshe me ai bushewa za ta fatarahu musfarran, sai ta ka ganta ta koma ruwan ƙasa, yellow yellow kenan, yellow musfarran, ta nuna kenan. Ƙarshe sun mai kunu hudama, ƙarshe ta kasance karmami wanda za a zubar da shi. Faja'alahum kasfin ma'kul. To shine su mai hujju musfarran.
Summa yahiju fatarahu musfarran summa yakunu hudama. Ana nufin shukar bayan ta yi kore za ta yi yalo, sannan bayan ta yi yalo kuma sai ta koma ta bushe, ta koma karmami busasshe wanda za a tattake shi, wanda ba shi da amfani a wannan lokaci. To haka fa rayuwar duniya take fa. Allah ya ce misalin rayuwar duniya ɗin nan kaman kwatankwacin wancan ne. Sai aka ba da misali, ita rayuwar duniya kaman matashi ne, an haife shi abin sha'awa, yaro abin sha'awa lublub ko, daga nan sai ya zamto matashi, nan ma da ƙarfinsa, sannan sai ya koma girma ya fara kama shi, sannan kuma sai ya koma tsoho. To shine kamar wancan gonar, kamar sani gaisin din a ajabal kuffara na batuhu, yaro an haife shi da kyawunsa, komai nasa abin sha'awa, sai ya fara girma, ya fara tasowa, ya fara tasowa, sai ya koma matashi, ya samu ƙarfi. Daga nan kuma sai ya fara baya, ya fara baya, girma yana kama shi, daga nan har zuwa tsufa tukub. To shi ne sun mai hiju fatara musfaran sun mai kudu kudaman, kaga ya bushe kina zama karmami shi dan adam. To haka ake ba da misalin fara rayuwar duniya. Shi yasa a can Allah yake cewa Allahu allazi khalaqakum min da'atin thumma ja'ala min ba'di da'atin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'afan wa Shayba, min ba'di quwwatin da'afan wa Shayba. Zaka ce ya khuluqu ma yasha'u huwal alimul qadir. Allah ya halicce ku daga rauni kuna jarirai, sannan bayan wannan raunin sai aka ba ku ƙarfi matasa ki, sannan bayan ƙarfin da aka ba ku na matasa sai ku koma a ba ku rauni tare da furfura a ƙara muku ita. Shine kamar misalin ɗin da ake bayarwa, adabul kufaru na batuhu summa yahiju fatarahu musfarran wa fil akhirati azabun shadid. Sannan a lahira akwai azaba mai tsanani ga waɗanda suka saba wa Allah, suka ƙi bin Allah. Wa maghfiratun min Allah wa Ridwan, da kuma samun gafara daga Allah da yarda ga wanda suka bi Allah da takawa da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa aka ce a cikin hadisi, lil jannati aqrabu ila ahadikum min shiraki na'alihi wan nari misla zalik. Aljanna tana kusa da ɗayan ku kamar misalin tarayyar takalminsa, yadda kake taka takalminka, wannan kusancin, to aljanna ta kusa da wannan ga ɗayan ku yanda zai same ta. Ita ma wuta haka take, misalin haka ne, abu kaɗan za ka yi sai kai ka aljanna, ɗan kaɗan kuma sai ka kubce sai kai ka wuta. Saboda haka sai an yi taka tsantsan domin kar mutum ya zille, ƙarshe ya je asara ya shiga wuta. Allah tsare mu. Wannan ana nufin dalili ne akan alkhairi fa yana kusa fa, kuma sharri shi ma yana kusa da ɗan adam. Wanda ka so shi zaka dosa ka kusance shi, sai zamto tare da kai, ya zamto ɗabi'a ka ka saba da shi. To shine wa fil akhirati azabun shadidun wa maghfiratun min Allah wa Ridwan wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Allah ya ce rayuwar duniya ba komai bace face dan jin daɗi ne mai ruɗawa na ɗan lokaci kaɗan. Idan an baka ita wannan duniya akan lahira ba wani abu ce wanda in za ka kwatanta ta da lahira, ɗan jin daɗi ne ɗan kaɗan, ɗan ɗigo kaɗan. Shi sa aka ce wa mal hayatud duniya ne illa mata'ul ghurur. Duk daɗin da za a baka a duniya, ko ka kowa jin daɗi da ni'ima, to wannan kaɗan ne in ka haɗa shi da lahira, ba wani jin daɗi ba ne, domin wahala ce duniya, wahala ce. Saboda haka abubuwan da yake cikin ta ma yau da kullum, yau da kullum, gwagwarmaya waye ya ishe ka. Ko da kuɗin ne sai an yi ta lissafi, an yi ta waye neman su, ana ta rashin bacci, an kasa bacci saboda tashin hankali. Ka tara kuɗi ba ka iya bacci, ka hauro maka a kashe ka da sauransu. To irin wannan tashin hankalin ma ya isa. Amma lahira tsawaran jin daɗin ne kawai, ba wannan tunanin, la khawfun alaihim wala hum yahzanun, ba jin daɗi au ba tsoro, ba baƙin ciki. Tsagwaron jin daɗin ne, duk abin da kake so zuciyarka ta ɗarsa za ka gan shi a take nan, ko 'ya'yan itatuwa ne ko menene na jin daɗi, duk abin da zuciya ba ta taɓa tunaninsa ba, ido bai taɓa gani ba, baki bai taɓa furtawa ba, zuciya ba ta taɓa tunani ba, a aljanna akwai shi.
Shine shi yasa aka ce wa mal hayatud dunya me illa mata'ul ghurur. To sai Allah ya ce wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum, ku yi tsere, ku yi rigegeniya, ku yi gaggawa zuwa samun gafara daga wajen Ubangijinku. Wa jannatin arduha as-samawati wal ardu, da kuma samun aljanna ita ma faɗinta shine misalin sama da ƙasa. Uiddat lil muttaqin, an tanade ta ga masu tsoron Allah. Wannan ya take tabbatar da cewa wuta da aljanna an tanade suna nan, an halicce su, lokaci ake jira kawai ahalinta su shiga, ba wai daga baya za a halicce su ba. A uiddat can lil kafirin, nan kuma uiddat lil muttaqin. Wutar an tanade ta ga kafirai, aljanna an tanade ta ga muminai masu tsoron Allah. Allah ka samu na ciki. To shine hadisi ya tabbata, hadisin sahihi wanda Bukhari da Muslim suka fitar da shi cikin hadisin Abi Huraira. Fuqara al-muhajirin, talakawan muhajirai suka zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya ma'aikin Allah, ya Rasulullah, zahaba ahlud dusuri bil ujuri, ma'ana bil ujuri bid darajatil ula wa na'im, shine da zahaba ahlud dusuri bil ujuri bid darajatil ula wa na'imul muqim. Suka ce ma abota dukiya sun tafi da ladaddaki da darajoji madaukaka da aljanna, wannan kai da ni'ima madawwamiya. Kala sai ya ce wa ma za ka, menene haka? Sai suka ce salluna kama nusalli, ai suna sallah kamar yadda muke sallah, wa yasumuna kama nasumu, suna azumi kamar yadda muke azumi, wa yatasaddaquna wala natasaddaqu, suna sadaka amma mu kuma ba ma sadaka saboda ba mu da kuɗi, wa yutiquna wala nu'tiqu, suna yantawa ba ma yantawa. Kala sai ya ce afala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu sabaqtum man ba'dakum wala yakunu ahadun afdala minkum illa man sana'a misla ma sana'atu. Mazala ya ce to ku saurara, shin yanzu ba zan nuna muku wani abu ba wanda in kuka aikata shi za ku tserewa wanda suke bayan ku? Ba wani wanda zai kasance ya fi ku falala ɗaya daga cikin mutane sai wanda ya aikata misalin irin abin da kuka aikata. Tusabbihuna wa tukabbiruna wa tahmaduna dubura kulli salatin salasan wa salasin. Mazala ce ku dinga tasbihi subhanallah, ku yi kabbara Allahu akbar, ku yi hamdala alhamdulillah bayan kowace sallah 33. To sai suka koma suka riƙe wannan. To sai suka dawo suka ce ƴan uwanmu ma'abota dukiya ɗin nan su ma sun ji abin da muka aikata kuma suka aikata. Mazala sai ce zalika fadlullahi yuti may yasha, wannan ai falala Allah ce yake ba da ita ga wanda ya so. To shine wasari'u ila magfiratin min rabbikum, ku yi tsere zuwa ga samun gafara daga wajen Ubangijinku, wajen natin da aljanna ku neme ta, kamar masu kuɗin can da suke neman aljanna na zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun tsere wa talakawa saboda amfani suke da dukiyarsu, baza ta ake wajen aikin alkhairi, saboda an san rayuwar ba komai bace, kana mutuwa shikenan, duk abin da ka bari ya zama na magada. In ka yi wa kanka ya mulai, ka yi aikin alkhairi wanda zaka kwanta a kabarinka lafiya, to shikenan zai bi ka cikin kabarinka da alkhairin ka bar baya da alkhairi ke, ba ka bar baya da kura ba. To shine ku yi wannan gasar da tsere wajen neman aljanna da gafara a wajen Allah ta amfani da dukiyarku da kuma abin da Allah ya baku. Shine wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin, aka tanade ta dan masu tsoron Allah a gare su. Na'am, sai Allah ya
ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير. لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد.
Sai Allah ya ci gaba da cewa can da aka ce wa jannatin ardu has samawati wal ard uiddat lil ladzina amanu, aka tanade ta ga waɗanda suka yi imani da Allah, amanu billahi kenan, wa rusulihi, da manzanninsa. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha, shine magana da muka yi. Wannan falala Allah ce yake ba da ita ga wanda ya so, wallahu dhul fadlil azim, Allah ma abocin falala ne mai girma. To a nan sai Allah ya ce ma asaba min musibatin, ba wata musiba da za ta faru fil ardi, a cikin ƙasa, shine ƙasa Allah ya sa ta samu fari, an gane, shine fil ardi din, fil ardi ba alal ardi ba. Ma asaba min musibatin fil ardi din, ba wata masifa da za ta faru a cikin ƙasa, shuka ka ta ƙone, shuka ka ta lalace. To fil ardi yana ɗauka wannan, shine wannan ma fassara mafi abin da malamai suka faɗa. Sannan fil ardi, a cikin ƙasa gaba ɗaya zai ɗauki wannan. Ba wata masifa da za ta faru a cikin ƙasa, ko cikin ƙasa ko bayan ƙasa, wala fi anfusikum, ko a cikin rayukanku, shine kawunan wata masifa ta same ka, rashin lafiya ce, cuta ce, wani abu ne haka dai, illa ne fi kitabin min qabli an nabra'aha, face tana cikin wani littafi, lauhul mahfuz kenan, min qabli an nabra'aha, tun kafin mu halicce ta, ita ne wannan masifa din. Kuma fassara biyu ne shi ma wannan malamai suka ce, kafin a halicci wannan masifar yana na a rubuce a littafi, ko kuma kafin a halicci wannan ran yana na a rubuce, ni yana ɗauka wannan. To amma damirin yakan koma mafi aƙarab, ko wanda yake mafi kusa da magana da ake, ita masifa ɗin ke, amma kuma ba zai hana ya ɗauki wancan ɗin ba, faɗin aya zai ɗauki wannan. To shine illa fi kitabin, face tana cikin wani littafi, shine lauhul mahfuz. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin, shine lauhul mahfuz. Min qabli an nabra'aha, tun kafin mu halicce ta. Inna zalika ala Allah yasir, haƙiƙa wannan ga Allah mai sauƙi ne. Likaila ta'asau ala ma fatakum, ai likaila ana nufin likaila Allah ta'asau, domin kada ku yi baƙin ciki ala ma fatakum, a bisa abin da ya tsere muku ko ya kubuce muku. To shi yasa aka gaya maka min qabli an nabra din, duk abin da ya same ka dama Allah ya rubuta tun kan ma a halicci wannan. In masifa ce ta same ka, to ka kai baƙin ciki, Allah ya kaddara. Abin da ya kubuce maka karasa, ma asabaka lam yakun li yuqdi aka wa ma aka da aka lam yakun li yusibaka. To shine wannan likai la ta'asau ala ma fatakum, saboda kada ku yi bakin ciki a bisa abin da ya kubuce muku. Wala tafrahu bima atakum, sannan kuma kada ku yi farin ciki da abin da Allah ya baku, ku dinga alfahari. Allah ya kaddara dama za ku samu. Wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin, Allah baya son dukkan wanda ya kasance mukhtalin, mai takama, fakhurun, mai alfahari. Allah baya son wannan. Sune allazina yabkhaluna, su ne waɗanda suke ruwa, wa ya'muruna an-nasa bil bukhl, suke umartan mutane da yin ruwa din bayan sun yi, sannan suna umartan mutane da kwadaitar da su wajen yin wannan. Wa man yatawalla, Allah ya ce duk wanda ya juya da baya, fa inna Allah huwal ghaniyul hamid, to lallai hakika Allah shine mawadaci abun godiya. A cikin waɗannan aya ko ayoyi, Allah yana ba da labarin cewa ilimin Allah ya riga ya dukkan wani abin da yake kaddara. Duk abin da yake faruwa na duniya, Allah ya riga ya kaddara zai samu ko kuma zai faru. To shi sa aka ce ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin. Duk abin da ba wata masifa da za ta faru a cikin ƙasa ko a kawunan ku face tana cikin wani littafi dama tun kan a halicci ita wannan halitta ɗin ko kuma ita wannan masifa ɗin, tun kan a halicce ta, to lalle dama an rubuta za ta faru. Don malamai sun ce dalilin yana iya komawa zuwa ga rayuka, yana iya komawa ga ita musifa ɗin kamar yadda na faɗa. To shine min qabli an nabra'aha, Tun kafin mu halicce ta, Allah ya kaddara dama za ta faru. To shi ne wasu malamai suka ce a min qabli an nabra'aha ana nufin ita masifa din, kamar yadda na faɗa, ma asaba min musibatin fil ardi, ba wata masifa da za ta faru a cikin ƙasa. Sai wasu malamai suka shine as-sunun aljadab kenan, shine qahat, shine fari. Masifa ta faru a cikin ƙasa, Allah ya saukar da fari, ko a shuka gona ta ƙi, ko an shuka ta ƙone, ta ƙi fitar da amfani, shine fil ardi ne yana ɗaukar wannan. Wala fi anfusikum, ko a cikin rayukanku, a kawunanku, wata masifa ta same ku, shine auja wal amrat, cututtuka da rashin lafiya Allah ya ɗora muku, duk masifa ce, jarabawa ce daga Allah subhanahu wataala. Shi yasa aka ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa Bashir as-sabirin. Kaga wa thamarat shine fil ard, a cikin ƙasa. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf, kaga jarabawa ce, wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat zuwa ƙarshe. To kaga shine fi anfusikum wala fi anfusikum, shine abin da Allah zai ɗora muku, wata cuta, wata damuwa. Ma asaba, a cikin hadisi manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, yasibul muslima min nasabin wala nasabin wala gammin wala hammin wala kaza. A cikin wannan hadisi aka ce ba abin da zai samu musulmi na bakin ciki, na kunci, da damuwa, da tsanani, da abin da yake rashin kwanciyar hankali, face ya kasance kafara a gare shi. Hatta shaukati ko shaukata yana ɗauka shakuha, har ya zamto kaya ce da za ka taka ta ƙona ma rai, ka ji zafi, ka ji ciwo. Duk wannan fi anfusikum kenan, wala fi anfusikum. Allah ya ɗora ma ciwon kai, ciwon ciki, ko kuma a'a damuwa ce a ranka, a sa maka wata damuwa ko baƙin ciki ko ƙuncin rayuwa, shi ne wala fi anfusikum yana ɗaukar wannan. Ko kuma a'a wani rauni za ka yi a ɗan yatsanka ko a ƙafarka ko a hannunka, haka ne, ko kaya ɗan can da aka faɗa ka taka kaya ka ji ciwo ka fitar da jini, ko kwalba ko dutse kai tuntuɓe. Wala fi anfusikum shine duk a cikin ko a cikin rayukanku da Allah yana iya jarabtar ku. Illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna zalika ala Allah yasir. Wannan mai sauƙi ne a wajen Allah. A cikin hadisin a Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu ta'ala anhu yake cewa na ji manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa dukkanin abin da Allah ya kaddara na duniya da zai faru, Allah ya halicce su na sammai da ƙasa kafin shekara 50,000, kafin shekara 50,000 da abin da zai faru a bayan ƙasa, ma'ana sama da ƙasa da halittu gaba ɗaya, Allah sai da ya rubuta su gaba ɗaya kafin ma halittar wannan ɗin. Wani hadisi Muslim ya rawaito, shine min qawli an nabra ahad inna zalika ala Allah yasir. Wannan dukkan abubuwa mai sauƙi ne a wajen Allah, farar da su da rashin farar da su, da ɗora su da ɗauke su, da kuma a ɗora maka cuta da yayi ta, duk mai sauƙi ne wajen Allah subhanahu wataala. Ya ka ce likai la ta asau alama fatakum, domin kada ku yi bakin ciki a bisa abin da ya tsere muku, abin da ya kubuce muku. Wala tafarahu bima atakum, ko ku ma'ana farin ciki da alfahari daga abin da Allah ya ba ku. Wannan ana nuna cewa duk abin da ya same ka dama ba zai kuskure maka ba, Allah ya kaddara. Wanda kuma bai same ka ba, Allah ya sa ba zai same ka ba. Kakai bakin ciki akan wannan, Allah ya kaddara ba za ka taba samun sa ba. Duk inda za ka kai ga hankoro da kuma ƙoƙari, ba za ka taba samun wannan ba. Wala tafrahu bima atakum shine abin da Allah ya baku na falala da dukiya da sauransu. Kada ku yi alfahari da ita ga mutane, ga sauran mutane, saboda abin da Allah ya muku na ni'ima. Ku dinga ɗaga musu kai da hura musu hanci. Ka ku farin ciki da wannan, ba ƙoƙarin ku ba ne, Allah ne ba ku, falalarsa ce. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah baya son wanda ya kasance mai yawan, wanda yake mukhtal, mai takama, fakhurun, mai alfahari. Ana nufin mai takama a karan kansa, yana alfahari, tafiyar sama ta takama yake, Magana sama yana kumbura baki, yana kaza ko mutashaddiqun da aka yi magana, mutafahhiqun a cikin hadisi, masu kakale, masu mai kumburo baki wajen magana da alfahari, mu kaza kaza kaza, irin wannan mutafaiquna mutashaddiquna wajen magana su, masu takama, mu muka kaza, mu muke da ikon kaza, mu muke kaza. Shine wala tusair khaddaka lin nasi wala tamshi fil ardi maraha kenan. Ko kar kai tafiya a bayan ƙasa kana takama, kana alfahari, kana kau da kai da mutane, kana musu girman kai. Innaka lan tablugha, ma'ana innaka lan takhriqa al-arda wa lan tablugha al-jibala tula. Ai ba za ka iya tsaga ƙasa ba duk takamarka wajen tafiya, ko ka kai tsawon dutse. Ƙarshe kenan. To shi yasa muhtal ana nufin wanda yake mai takama. Inna Allah la yuhibbu kulla muhtal, Allah baya san dukkan wanda ya kasance mai takama. Sannan fakhurun, mai alfahari. Allazina yabkaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl, su ne waɗanda suke rowa kuma suke umartan mutane da yin rowa din. A karan kansu suna yin munkarin na wannan rowa din. Shine allazina yara'una wa yamna'una ma'un, suke hana taimako, su ba za su yi ba, bakin ciki suke, wani ma ya hana shi suke. Wa ya'muruna an-nasa bil bukhl kenan, kakka bayar, abokansu hana suke, matansu suna hana su cewa kar ku kaza, dukiyar ku za ta kare, dukiyar ku za ta yi kaza. Ma na ƙasar sadaqatun min malin, manzo Allah ce sallallahu alaihi dukiya ba ta tawaye komai daga cikin dukiya, ma'ana sadaka. Sadaka ba ta karar da dukiya, sai dai ta haɓaka ta, sai dai ta sa albarka, ta sake yawanta. To shine allazina yabkaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl. Sai Allah ya ce wa man yatawalla, wanda ya juya da baya daga umarnin ko akan umarnin Allah da yi masa biyayya, fa inna Allah huwa al-ganiyyul hamid. To lallai Allah shi mawadaci ne kuma abun godiya ne. Dan ka biya da baya, wannan ba zai taba Allah ba, ba zai taba mulkin sa ba, ba zai komai ba. In takfuru antum wa man fil ard fa inna Allah laganiyyun hamid. Idan kuka kafirce ku da wanda akwai ashuhu da muka magana a baya, wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun, wanda ya hara zuciyarsa da ransa tsananin rowa. Tsananin rowa shine mutum a karan kansa yana yi wa kansa bukuluma da yi wa kansa rowa ɗin, shi kansa kansa yake rowa, sannan baya yin sadaka ɗin da kyauta, ya hana ransa. To wannan tsananin rowa, to su ne masu samun rabauta. A nan albukulu shine mutum ya ringa rowa wa mutane, wataƙila shi yana fantama wasa, albukul yana fantama wasa, yana komai, amma ya ba mutane ba zai ba, shi ba zai ba, zai ba ‘'ya'yansa, zai ba kaza, amma kuma sauran mutane zai musu ruwa. A shuhu kuma shi wancan tsananin ruwa kenan, kansa ma shuhun yake wa, da iyalansa da matansa da waye da sauran, kansa ma yana kansa ruwa. Sabanin albukulu, shi karan kansa zai iya amfana da wanda yake kusa da shi, matarsa da sauran, amma sauran mutane zai musu ruwa. Wa ya amuruna nasa bil bukul, sannan kuma yana umartar mutane da yin rowa din bayan ya hana kansa. Shi yasa a can aka ce in takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allaha laghaniyyun hamid. To ana sai aka ce fa inna Allaha huwal ghaniyyul hamid. Lallai Allah shi mawadaci ne abun godiya. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ya ku mutane, ku ne talakawa fa, mabukata zuwa ga Allah, Allah mawadaci ne abun godiya. In ya sha yuzhibukum ayyuhan nasu wa ya'ti bi akhari. In Allah ya so sai ya tafiyar da ku mutane da kuka yi ruwa, kuka yi mutunci, kuka yi kafirci, ya zo da wasu su bauta masa, su yi masa biyayya. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan ba mai gagara Allah ba ne, mai sauƙi ne. Inna zalika ala Allah yasir, mai sauƙi ne ga Allah subhanahu wataala farar da komai da kuma tafiyar da komai a lokacin da ya so. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Inna ma qawluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Lokacin raga ya ci mana, za mu dakata insha Allah, sai gobe in Allah ya kai mu za mu tura karatu insha Allah. Abinda na faɗa daidai, Allah ka bani ladani da ku baki ɗaya. Wanda na kuskure, Allah ka yafe mu ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗun su, ka sa kafara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'umma musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna mu kuma mutuwa an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa Na kunci da tsanani da rashin tsaro da musiba da talauci da yunwa da abubuwan ki, Allah ka yaye mana, ka kawo mana sauƙi da taimako da gare ka bi rahmatika ya arhamar rahimin. Azumi ya riga ya tafi, wanda muka gabatar goma farko da tsakiya da na ƙarshe da muke ciki, Allah ka karɓa mana, Allah ka sa mun shiga sa, Allah ka riskar da mu zuwa ga daren Lailatul Qadri da imani da lafiya, ka karɓa mana ibadunmu, ka yanta mu a cikin wannan dare da kuma sauran darare na wannan wata mai albarka, ka sa mu cikin wannan aka yanta bi rahmatika ya arhamar rahimin, mu da matanmu da 'ya'yanmu da dukkanin zuriyarmu da al'ummar musulmi baki ɗaya bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allah ka sa mu dace. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum. Akwai ashuhu da muka yi magana a baya, wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun, wanda ya hara zuciyarsa da ransa tsananin rowa. Tsananin rowa shine mutum a karan kansa yana yi wa kansa bukuluma da yi wa kansa rowa ɗin, shi kansa kansa yake rowa, sannan baya yin sadaka ɗin da kyauta, ya hana ransa. To wannan tsananin rowa, to su ne masu samun rabauta. A nan albukulu shine mutum ya ringa rowa wa mutane, wataƙila shi yana fantama wasa, albukul yana fantama wasa, yana komai, amma ya ba mutane ba zai ba, shi ba zai ba, zai ba ‘'ya'yansa, zai ba kaza, amma kuma sauran mutane zai musu ruwa. A shuhu kuma shi wancan tsananin ruwa kenan, kansa ma shuhun yake wa, da iyalansa da matansa da waye da sauran, kansa ma yana kansa ruwa. Sabanin albukulu, shi karan kansa zai iya amfana da wanda yake kusa da shi, matarsa da sauran, amma sauran mutane zai musu ruwa. Wa ya amuruna nasa bil bukul, sannan kuma yana umartar mutane da yin rowa din bayan ya hana kansa. Shi yasa a can aka ce in takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allaha laghaniyyun hamid. To ana sai aka ce fa inna Allaha huwal ghaniyyul hamid, lallai Allah shi mawadaci ne abun godiya. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ya ku mutane, ku ne talakawa fa mabukata zuwa ga Allah, Allah mawadaci ne abun godiya. In ya sha yuzhibukum ayyuhan nasu wa ya'ti bi akhari. In Allah ya so sai ya tafiyar da ku mutane da kuka yi ruwa, kuka yi mutunci, kuka yi kafirci, ya zo da wasu su bauta masa, su yi masa biyayya. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan ba mai gagara Allah ba ne, mai sauƙi ne. Inna zalika ala Allah yasir, mai sauƙi ne ga Allah subhanahu wataala farar da komai da kuma tafiyar da komai a lokacin da ya so. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Inna ma qawluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Lokacin raga ya ci mana, za mu dakata insha Allah, sai gobe in Allah ya kai mu za mu tura karatu insha Allah. Abinda na faɗa daidai, Allah ka bani ladani da ku baki ɗaya, wanda na kuskure Allah ka yafe mu ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗun su, ka sa kafara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'umma musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna mu mutuwa an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da musiba da talauci da yunwa da abubuwan ki, Allah ka yaye mana, ka kawo mana sauƙi da taimako da gare ka bi rahmatika ya arhamar rahimin. Azumi ya riga ya tafi, wanda muka gabatar goma farko da tsakiya da na ƙarshe da muke ciki, Allah ka karɓa mana, Allah ka sa mun shiga sa, Allah ka riskar da mu zuwa ga daren Lailatul Qadri da imani da lafiya, ka karɓa mana ibadunmu, ka yanta mu a cikin wannan dare da kuma sauran darare na wannan wata mai albarka, ka sa mu cikin wannan aka yanta bi rahmatika ya arhamar rahimin, mu da matanmu da 'ya'yanmu da dukkanin zuriyarmu da al'ummar musulmi baki ɗaya bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allah ka sa mu dace. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.
Ga masu son musu bidiyo wanda ya shafi addinin musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi, insha Allah za a zuwa samu. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa, muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.